Eh, haka ne. A game da ficewar da su Nijar suka yi daga cikin ECOWAS abu ne mai kyau. Abu ne dama wanda ake jira. Tunda hitarsu daga cikin ECOWAS kaɗai ta nuna cewa lallai suna da 'yancin kansu. Tunda ƙungiyar ECOWAS ba da bulala an ka bi su sun ka shiga cikinta ba. Don haka lokacin da sun ka ga dama za su hita. Tunda ƙungiya ga mutane su manta, shiga cikin ƙungiya maslaha ta ke sawar mutum ya shiga cikin ƙungiya. Daga lokacin da ka ga abin da ya kai ka cikin wannan ƙungiya ba shi na ake yi cikinta ba, an ɗauko wasu abubuwa ana amfani da ƙungiyar ana biyan buƙatar Turawa cikinta. Kenan ka fice daga ciki shi na fi alkhairi tun lokacin ficewa bai ƙure maka ba. An fita, Nijar ta fita daga cikin ECOWAS da Mali da Burkina Faso sun fita cikin lokaci. Sun fita cikin lokaci. Tunda waɗancan mutane masu jagoranta ECOWAS suna ke jagorantar su, suna ke jagorantar ECOWAS. Amma talakawansu ba su ne ke son duk abubuwan da ake yi ba. Tunda wannan dukan mutane masu jagorantar ECOWAS da sauran wannan duka matsiyata, idan ka duba, idan ka tambayi 'yan ƙasar su kashi 80 cikin 100 za ka ga suna goyon bayan abin da hukumomi na Nijar ke da na Mali. Saboda Nijar ta samu 'yancin kanta yanzu. Abin da 'yan ƙasa suke so shine shugaban ƙasa zai yi. Tunda shugaban ƙasa matsayin ma'aikaci ne ga ƙasa. Kenan bai yiwuwa shi ya ce ga abin da zai yi akasin abin da 'yan ƙasa ke so. To waɗancan su abin da suke yi kenan. Su zo su ciwo bashi su abubuwa na rashin arziki da sunan ƙasa kuma da sunan kanunsu suke wannan. Kenan yanzu mu sai mu Allah godiya. Shugabanni na Allah kawo muna, kuma muna da ire-iren su Dubai ko in ce miliyoyi cikin Nijar. Muna da cani-cani miliyoyi cikin Nijar. Kenan abin da 'yan ƙasa suke so shine ake yi. Ya an samu wani kuskure duka dai ɗan adam kun san Allah ya ce kullu bani adam khata'un wa khairul khata'una tawwabuna. Okay. Kenan in ma an samu wani kuskure, ba yin kuskure hali na ɗan adam. Wannan abin da ake zato kenan. Amma gyara fa siffa ce ta mutanen kirki. In an ka samu kuskure sai a gyara. To Allah ya kawo mana canji kuma talakawa sun farka. Waɗancan mutane azzalumai Turawa da waɗannan baƙaƙe masu goyon bayan Turawa, 'yan amsha shatan Turawa. Tunda shi Bature ba wai kai baƙi ba ko Balarabe wai babu shugaban Bature, in dai ba maslaha te ba. Shi Bature in ka ga ya ƙulla alaƙa da kai ya nuna kai abokin shi na ka zo can Faransa ya rungume ka, ya matar shi ta baka hannu, to ka tabbata kana da arzikin da yake buƙata. Sai ya nuna maka kai da shi duk ɗaya na. Amma kar ka mance kai da shi ba ɗaya na ba. Addini ya raba ku, yanki ya raba ku, yare ya raba ku, halitta ma ta raba ku. Halitta ta raba ku. Tunda idan ka ɗauki Faransa yanzu, Faransa tana cikin masifa. Jiya nake ganin ko shekaran jiya ne 'yan masu zanga-zanga manoma sun yi zanga-zanga sun ce sun yi tawaga sun tara kayayyakin aikinsu da 'yan dankarin ne da motocinsu da komi da komi. Sun ce za su kai hari Faris. Harin da za su kai ba wai su kashe mutane ko kuma su wani abu. A'a, zanga-zanga ta sun kai sun tare hanyoyi gaba ɗaya. Akwai wata kasuwa da take da muhimmanci cikin Paris, birnin Faransa, Paris kenan ko. Sun ce za su kai mata farmaki su tattare komi da komi. To ina ganin shekaran jiya Faransa ta wazza a soja wajen 15,000 domin su kare hanyoyi. Su sun ce ba wai suna zanga-zanga na don su kashe mutane ba. Amma abin da kun ga kenan abin da muke faɗa muku. Waɗancan ƙasashe tun daga Turawa har zakkuwa ƙasashe waɗannan masu jagoranta ECOWAS da wani bawa wanda bai san 'yancin kai ne ba. Yana tahiya ne yana barin muradun 'yan ƙasa. Tunda in dai shugaba yana biyan muradun 'yan ƙasa ba a samun akasi. Amma in dai shugabanci na kake misali, kana tahiya da tsarinka. Ba wai tsarin 'yan ƙasa ba, tunda ƙasa ta ɗauke ka na bai yiwuwa na kai ɗai ka sarrafa ƙasa da kake so, bai yiwuwa haka nan. Akwai abin da baka so kuma dole ka yi saboda ƙasa take buƙatar wannan. Idan ka ɗauki Turawa su suna da wannan dubara wanda suke da hankali. Yanzu idan ka ɗauki ƙasar China, China duk rigimar da ake duniya ba ta shiga sai dai ta zamo 'yar tsaka-tsakiya, ma'ana sai dai ta zamo 'yar raba faɗa. Ka gani? Tsakanin yaƙin Ukraine da Rasha, Turawa waɗancan duka sun ka shigo sun ka kama Ukraine suna dibin a gama da Putin a gama da Rasha, ba su da hankali. Shi kuma Putin ya giya ta shi ya musu. Duk sun ka ta zubo makamai suna ta ba Ukraine makamai da kuɗaɗe don dai su istinzafikin Putin. Kamar duk makaman Rasha suka san yaƙin da ake yi da Rasha. Duk mahiyan makaman Putin suke son su ta yi wajen yaƙi domin su rage mai ƙarfi in sun ka tashi yaƙin Rasha kenan cikin sauƙi sun gama da shi. To makaman da Putin yake yaƙar Ukraine da su makamai ne ma tun na tsohuwar Soviet, ma'ana tun lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu na ƙarshe kenan.
Yanzu ita Ukraine ko kubuce ba ta da na soja nata, daga Turai ne ake kawo mata shi. Kuma yanzu kun san tun daga Sharq al-Awsat ta samu matsala, aka samu yaƙi tsakanin Falastina da Isra'ila. Kallo ya koma wajen Isra'ila. Kaga rashin adalci na duniya. Isra'ila ita ce adda ƙarhi, ita ke kashe Falastinawa, ita ke komi. Dukkanin wani jarima ta harba babu wadda Isra'ila ba ta yi ba. Ta kashe 'yan jarida, ta kashe mutane masu agajin gaggawa, ta kashe farar hula, ta kashe mata, ta kashe yara. Akwai yaron da an kashe ma cikin cikin mahaifiyar shi, shi da uwarshi sun kai shahada tun kafin a haife shi. Ta shiga likita ta kai hari. Kuma a ƙa'idar yaƙi, ko yaƙin da aka tsakanin Rasha da Ukraine, ba ka gani an kai hari likita, kuma ba a kashe yara. Hari na aka kai tsakanin sojoji da sojoji, tunda yaƙi tsakanin kai da mai yaƙar ka na kamata ka yaƙe shi. Amma ka ci kana kan hari kana kashe mata da yara kenan, wannan ya zan yaƙin matsorata na kenan. Ana kan hari ta bama bamai ta sama, wannan yaƙin matsorata na. A hito ai gaba da gaba, Isra'ila ba ta iyawa. In Amurka ta dakatar da ba ta makamai, to Isra'ila insha Allah ba ta kwana biyu yaƙin nan ta dakatar da shi, saboda duk abin da take amfani da shi wurin kashe mana ƴan uwa musulmai a Palestine, makaman Amerika ne, kuɗi na Amerika ne da Burtaniya, Ummul Khaba'ith. Ita gata nan dai, gata nan dai. Duk inda ga an ƙulla shari'a duniya, to Burtaniya ita ke da hannu akan wannan. Da haka muna kira ga sojojinmu, don Allah wannan magana ai fartajanta, ma'ana ai sharinta, ai mata musharaka ta kai ga duka wanda ya kamata kai gare shi. Saboda sojojin Amerika, Amurka da Faransa kansu guda. Idan na ce kansu guda, ba ina nufin wai duk abin da suke yi tare suke yin shi ba, a'a. Sukan bambanta a wani lokaci, amma lokacin da suke ganin akwai wani maƙiyin su, tunda an ce maƙiyin maƙiyinka abokinka nan. Idan suna ganin ga wata dama ta samu a kai hari wata ƙasa, a ci arziki, ai kaza, ai kaza, kamar yadda muka gani a Iraki lokacin da sun kai Saddam sharri, sun ka ce wai yana kera makamai na nukiliya, nuclear power, sun kai mai sharri ɗaya rana wajen jirgi 500 an ka tadda an kai mai Iraki hari. Sun ka je Afghanistan, sun kai abin da sun kai na kashe mutane, sun kashe miliyoyin mutane. Sun ka zo Libya, sun kai haka nan duk da hannuwansu. Nijar ma tsarin da an so a yi ma Nijar, Allah na sawaka, Allah na kiyaye. Tunda Amurka tana da wani tsari, idan tana son ta yaƙe ka Amurka, ba sai ta kawo sojojinta daga waje ba, tana da sojoji cikin ƙasar ka. In ka ba da dama ta kawo sojojin ƙasar ka. Don haka muke kira ga CNSP, dan Allah a yadda sojoji na ƙasar waje duka daga cikin ƙasar mu. Muna da maza, muna da mutane masu ilimi, masu ƙwaƙwalwa, intelligent kenan. Ya kamata mu tura mutanenmu ƙasashe su zo su nemo ilimi, su zaka su amfani ƙasarsu, su ba ƙasa gudunmawa. Ga kuma ta cewa duk ƙasar da ta ci gaba babu wani baƙo mai zakkuwa ya gina ƙasa ta ci gaba. 'Yan ƙasa ne suke tashi su gina ƙasa. In ma ta fannin tsaro, in ma ta fannin technology, in ma ta fannin dukkan abin da ya kamata ƙasa ta ci gaba da shi, 'yan ƙasa ne ke ba da gudunmawa akan wannan. China ta yi fama cikin wani hali lokacin nan ita ma kakin ta ci gaba. Cikin shekara 10 China ta fidda mutum miliyan 300 daga cikin talauci. Shekara 10 kaɗai, mutum miliyan 300 daga cikin talauci. Balle mu Nijar, Nijar duka ba mu kai miliyan 30 ba. To insha Allahu arzikin da aka gare mu cikin Nijar, in dai za a sarrafa shi yadda ya kamata kuma mutanen mu su nemi ilimi, to insha Allahu Nijar ba ma maganar Dubai ba. A duniya in ba mu zan na farko, to sai mun zan dai muna gogayya na farko. Tunda ba mu da yawan mutane, ba mu da yawan al'umma, kuma muna da masaha shasi'a, ma'ana muna da yawan ƙasa. Tunda yawan ƙasa abu ne mai muhimmanci sosai. Yanzu kamar Nijar, ko da yaƙar ta za a yi, Allah ya sauƙa. Ko da yaƙi za a kama Nijar, ba a iya nasara a cikin Nijar da sunan yaƙi, saboda muna da yawan ƙasa. Akwai duwatsu, akwai ranguna, akwai komi. To duk ƙasar da adda ke wannan, adda wannan, to abin zai yi wahala a ci ta da yaƙi. Tunda shi yawan ƙasa abu ne mai muhimmanci ga ƙasa. Amma mu ina ganin mutane wasu daga cikinmu ba mu fahimci daɗin ƙasa ba. Duk kashe-kashen da kaga ana yi a duniyar gawa akan ƙasa na ake yin shi. Akan ƙasa na, wasu suna son ga abin da suke son su mulka cikin ƙasa, wasu suna son su mulki wani yanki cikin ƙasa, ma'ana suna son su ƙaro da kilo guda cikin wata ƙasa. Kan misali gonar ka ta, to kana son ka gama nomi gonar, kana son ka haɗa gonar maƙwabcinka ka samu ko kai guda na noma kai ko kuma kai hekta guda ciki. Kenan kaga sai inda ƙarshen shi ƙare. To akan haka nan ake yaƙe-yaƙe duk ƙasashen duniya da kaga ana yaƙi. Yanzu uranium kin da suke samun ƙasashen Turai a Ukraine, uranium ya tsaya. Yaƙin da ake da Rasha, babu Ukraine, babu Ukraine, babu uranium. Turawa sun kai Ukraine sun baro.
Farko sun yi mata alƙawali, za mu ba ku makamai, za mu ba ku kuɗi. Kuma ka diba gani, duk yaƙin da ake wa Ukraine babu soja ɗaya na Amerika cikin Ukraine. Babu soji ɗaya na Faransa cikin Ukraine. Duka makamai na suke bata. Kenan duk wanda ya arka da cewa wai Bature zai zaka ya kare shi, wannan mutum yana mafarki ne. Bature bai zakkuwa ya ba da ran shi. Bature da san rai. Bature da bai ki Turawa ba su ki ma akan mutunan su guda duk ƙasa guda, ƙasa gaba ɗaya ta mutu in dai ba ta su ta ba. Bature bai ba da rai ne akan ka kai baƙi kuma musulmi dan ya kare ka, hakan ba ta faruwa na abadan. Tunda yaƙin da ake da Palestine, ƙasa wajen 150 sun ka yi goyi bayan sun ka kaɗa botan a tsayi da a dakatar da sakin wuta a Palestine, ma'ana a dakatar da yaƙi a Palestine. Amma Amerika ita ɗai ta yi amfani da haƙƙin veto. Tana da wani abu da ake kira veto. Shi wannan veto ƙasa biyar na ke da shi: Amurka, Faransa, China, Rasha, UK, Faransa. Su suke da shi. Duka waɗancan wasu sun yi vote, wasu ba su ba. To Amurka ita kaɗai ta ƙi yin vote, ta ƙi amincewa a yi amfani da wannan domin a tsaida wuta a Palestine. Tana goyon bayan Isra'ila. To kai faɗa mini wani haƙƙi na ake magana ɗan adam. Babu wani haƙƙi da suke kira wai human right, wani droit l'homme, huququl insan, duka huququl insan ko huququl mar'a ko huququl atfal, wannan ƙarya ne. Aina huququl insan fi ma yahdus fi Gaza? Aina huququl mar'a fi ma yahdus fi Gaza? Aina huququl insan fi ma yahdus fi Sudan? Yani kullu hadha kadhib. Wannan duka ƙarerayi na kawai. Ƙarerayi na duka waɗannan. Abinda muke kira duk wani soji na wata ƙasa, an ce sojin Ittihad al-Europi, tarayyar Turai sun sauka cikin Nijar ba san Nijar. Dama wannan mutane mun sani ba su mutunta mu ko kaɗan. Allah ya faɗa cikin Qur'ani, mu wannan abu ba baƙuna gare mu, ba su mutunta mu, mun san ba su mutunta mu. Idan mun ka zo ƙasashen su wulaƙanta mu, kuma ƙasar mu su wulaƙanta mu, hakan ba ta yiwa. Bai yiwa. Allah da yiwo mu, Allah yana da hikima jama'a, ku duba ku gani. Allah da yi mu bai yi mu Turai ba, nan ya yi mu Afirka. Kai kana tsammanin Afirka da Allah yi mu banza Allah yi mu? Wallahi ba banza Allah yi mu ba. Akwai hikima cikin hakan. Can Allah yi su can, su rayuwar su can, mu kuma Allah yi mu Afirka. Tunda in ka diba Afirka duka mahi yawa masu rayuwa nan ƙabilu ne daban-daban, amma kuma mahi yawan duka baƙaƙen fata na. Inda can na kuke rayuwa cikin su Turawa da kun ga bambanci. Ko ƙwarori da akwai mutane ƙwarori baƙaƙe masu rayuwa cikin su suna samun kama raini da wulaƙanci. Har Larabawa ma, Larabawa ma. Tunda idan ka ɗauka Amurka duka ba wace wata guda ba. Mutanen da an kashe Amurka, Larabawa wanda suke 'yan Falastina suna da yawa. Ɗan yaro wani ɗan shekara 6 na wani bature Amurka Bayahudi ya danƙara mishi wuƙa. Saboda kawai ɗan Falastina kuma Balarabe na musulmi ne. Waɗanga mutane ba su san mu. In za mu yi alaƙa da ƙasa, mu alaƙa ta kasuwanci misali, ga naka ga nawa, ga abu kaza na saye, abu kaza kai kuma ka sallama. Yarjejeniya ga ta nan ga takarda, amma ka kwaso sojojin wata ƙasa ka kawo ƙasarka, wannan baka neman ma kanka zaman lafiya ba. Tunda waɗannan sojoji da kuke gani, har ma na Wagner ken, har na Wagner, ina faɗa muku gaskiya ne, ba maganar wai Rasha ko wanga shi, babu ƙasar duniya da ba mu labarin ta. Sojoji waɗannan wanda ake cewa soji na haya na duka, sauransu duka mujrimai na. Ma'ana duka saura 'yan kwasana wanda sun yi kisan kai, an ka sa musu ma'ana ɗauri na rai da rai, ma'ana kwasan matsawar rai. Sai an ka yahe musu, an ka ba su tardama, an ka ba su ma'ana training na sojoji. Wasu daga cikinsu wai ba wai sojoji na ba, a 'yan daba na. To kai ya kake zato in an ka ba ɗan daba makami, in ya gamu da ɗan daba ɗan ta'adda ɗan uwa, kana tsammanin ba zai ba shi makami ya kashe ku ba? Zai ba shi makami. Da haka abin da ke faruwa na ta'addanci mun san kawo mana shi an kai. Kuma da hannuwan wasu mutane daga cikin mu saboda ba su da kishi. Bai yiwa misali gidana in ɗauko kwangilar da za ta cuta ma ɗiyana cikin gidana da suna an bani kuɗi. Wannan kwangila ba ta yi ba. Wannan kwangila ba ta yi ba. Ya kamata mutane su hankali. Shi yasa Afirka kullum su Turawan masu ba mutanen mu kuɗi, suna mutanen mu suna ba su wani yanki cikin ƙasa, suna abin da sun kaga dama cikin ƙasa, sukan sun raina ƙasashen mu. Tunda abin da mutanen mu, abin da shugabannin Afirka ba su sani ba shine duk kuɗin shugaban ƙasa, duk kuɗin shugaban ƙasa, shi Bature yana kallon shugaban ƙasa na, yana mai kallon ƙasar shi na. Ma'ana shugaban ƙasar Afirka misali ko da ya kai ga Bill Gates ko kuma Elon Musk da kuɗi, to shi Bature yana mai kallon ƙasar shi na, ma'ana yana mai kallon ƙasar nan tashi tun da talaka ƙasa ta, to shi ma talaka ne. Amma ƙasa in babbar ƙasa ta misali, yanzu ai ga Putin nan misali na Rasha ko kuma mike da suna wanganan Hassan, wanganan ga Ibrahim Raisi na Iran ko kuma Erdogan. Ka gani ba yi kuɗi gare su ba, amma saboda ƙasashen su sun ci gaba da technology da haraka abin da shahi sana'at tafa ma'ana a harkoki na ƙere-ƙere na makamai.
Da an kira sunan ƙasa sai ka ji kana jin wata izza, kana ji wani alfahari. To haka nan shugaban ƙasa. Da an kira ƙasa te to sai ka ji suna girmama wannan mutumin. Suna girmama saboda sun san ƙasa te. Amma duk kuɗin ka shugaban ƙasa, in ƙasar kana cikin talauci, aikin banza na kai. Kamar kana gida saman ruwa na, ko kuma kana gida saman, ma'ana cikin gebe ko kuma cikin hadama. Ana ruwa kaga wannan gida naka ya zan babu. To haka nan na. Amma waɗannan sojoji da Allah ya kawo, dama shi soji an san shi da kishi, musamman abin da shahi ɓangaren tsaro. Hakan na kuma game da waɗancan sojoji da nake muku magana, waɗancan na haya. Amerika tana da sojoji cikin ƙasarmu, Turkiya tana da sojoji cikin ƙasarmu. Shin kuma duk bamu da tsaro jama'a, ina hankalin mu ya tafi? Lokacin da babu waɗannan sojoji na haya cikin ƙasar Nijar, Nijar tana zaman lahiya. Babu wanda san wani wai ya ɗauko wuƙa ko kuma ya ɗauko bindiga ya kashe mutum, ba a san wannan ba. Sai dai ɓare masu tare mutane in kun yi ciniki su ɗan amshe su ƙyale ku. Amma yanzu mutane da makamai suna zakkuwa su ka hari. Shi wanda ya ka hari, in ka tambayi missa ka kashe wani, bai san abin da kashe shi ba. Kai tunani ka gani. Mutum ya zo ya samu ƙauye, ba su mai laihi ba, ba su mai komi ba. Ya zo kawai da ya ga walgin mutum sai ya ɗauki bindiga ya harbe shi. Subhanallah, wanga abu ai har da rashin hankali akwai ciki ne. Mutum bai ja ka ba, ko mutum ya ja ka akwai hukuma, akwai kotu inda ƙwato haƙƙi ko. Mutum bai taka maka ba, bai zubda maka ba, kawai ka ɗauki makami ka kashe shi da sunan jihadi. Wannan wani irin jihadi ne? Wannan ai ya zama rashin hankali. Jihadi ai annabi shi na jihadi, sarkin masu jihadi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne. Tun cikin sahabban manzo Allah na akwai wanda ake kira takobi, ma'ana takobi Allah zararre, Khalid ibn Walid, Saifullah al-Maslul. Kenan waɗanda mutane masu kira da addini, wannan ƙarya na, kuna ɓata ma addini suna. Kuma saboda takaici ana amfani da ku kuna kashe ƴan uwanku. Kuna kashe ƴan uwanku, abinda bai kamata ba. Kenan waɗancan sojoji na haya in sun ka zo cikin ƙasa, abinda suke yi farko kenan. Tunda shin kai ka taɓa ganin a ce soji da ɗan dankaro, soji da abubuwa ga sunan da diga da abubuwa, me za shi da su? Wurin yaƙi me yake ɗan dankaro? Ɗan dankaro kowa san dai ɗan dankaro sai awa guda bai yi tiya kilo 10 ba. To wane wurin yaƙi sashi? Duka na ginin ma'adanai na ƙasa nan. Muna cikin ƙasa da shugabanninmu da talakawanmu da malamanmu da komi, mu kawo wasu mutane daga wata ƙasa su zaka su bincike mana ƙasa. Suna yi na arziki muna kwance muku. Suna tona arziki cikin ƙasarmu, suna aikawa ƙasarsu tana ci gaba. Ana sa ta cikin ta uku ko kuma ta biyu a duniya, mu kuma muna nan kullum muna na ƙarshe, kuma mun yarda da wannan ƙasƙanci. Wannan hakan bai yiwuwa. Dan shi Allah taka ma wannan tahiya burki ta zalunci. Allah taka mata burki.
Don saboda Nijar da Najeriya an samu saɓani, haka Allah ya kawo, haka Allah ya ƙaddarta. Babu abin da za mu yi sai dai mu yi istighfari. To, maganganun da zan yi, magana ta farko zan yi ta ne dangane da Najeriya. Ta biyu kuma zan yi ta ne dangance da ECOWAS. Ta uku kuma zan yi ta dangance da Nijar. To, na farko 'yan Najeriya, gaskiya ku ba ku da laifi. Gaskiya ku ba ku da laifi, amman Tinubu shi da laifi. Ku yi haƙuri, mu yaƙin mu ba da ku muke yi da 'yan Najeriya. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Na san kuna fusace don saboda shugaban ƙasa shugaban ƙasa ne. Yadda nika ji da shugaban ƙasa na, haka kowa da shi da shugaban ƙasar shi. Amma ba yadda an ka iya, tun da matsala ta rige ta kawo kai, dole ba yadda za a yi. Haka ne lamarin yake ta yi. Shi Tinubu lalle ɗan amsa shata na na Turawa, kuma ɗan amsa shata na na ECOWAS, kuma ɗan amsa shata na na Faransa. Tinubu ya tahi shi ya son shi ruguza mana ƙasar Nijar, shi na son shi ruguza arewacin Najeriya. To, abin da zan yi magana a kan shi, lalle ina ba ku hankuri. Tinubu ya zalunce mu. Mu Tinubu za mu ce, don ba mu cewa Najeriya ta zalunce mu. Tinubu za mu ce ya zalunce mu. Ku yi haƙuri 'yan Najeriya, ina ba ku hankuri. Ku yi haƙuri. Tinubu shi ya zalunce mu. An yi yarjejeniya ta wuta, ya katse. Ya aza mana takunkumai na raɗin kansa da raɗin Faransa da raɗin Amerika. To, da ikon Allah dai takunkuman da komi bai tasiri ba. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Muna godiya da Allah. Na biyu kuma ECOWAS ya biye ma ECOWAS, suna ta yi muna abin da sun kaga dama. An ce sulhu, in an zaka nan na sun ga za su shan kaye sai su juya su ce ba haka nan za a yi ba.
Ana ta yi, ana ta yi har mun ce yanzu kan mun hita daga cikin ECOWAS. Fitanmu da cikin ECOWAS za ta jawo matsaltsalu da dama, amma ba za ta yi wani tasiri ba. Don saboda Allah shi ne mai kare kowa. Ina ba ku hankuri don saboda 'yan Najeriya masu shiga cikin Nijar, 'yan Nijar masu shiga cikin Najeriya, dole sai kun yi hankuri. Don saboda babu wanda ya jawo wannan, shi ne Tinubu, shi ya jawo wannan abu. Wallahi tallahi 'yan Najeriya, in ba ku tashi tsaye da kanku ba, Tinubu zai jawo muku abin kunya na har abada. Allah shi kare mu. Lalle dole sai kun tashi. Wallahi sai kun tashi. Mayyanku da ƙanƙananku sai kun tashi. Wallahi tallahi shawara ce, ba ni ɗaya ba, mayyan mu ma sun haɗi. Wallahi tallahi. Na biyu kuma Nijar. Nijar mu incin kanmu muke da. Incin kanmu muke da duk abin da muke mu mun san bisa kai da gaskiya muke. An zalunce mu, an kashe mu jiya, an kashe mu yau, an kashe mu gobe. Abin ya isa don Allah. Abin ya isa. Don saboda wannan abin zalunci ne ake ta yin mutane. Zalunci ne ake ta yin mutane. Suke da nake ce muku Tinubu baya ƙaunar musulmi gabaki ɗaya. Shi ya kirarin shi musulmi ne, amma gaskiya musuluncin nashi kawai da baki ne yake. Ko ba gaskiya ba? Kowa ya san wannan. Don saboda haka ina ba 'yan Najeriya hankuri, ina ƙaunar 'yan Najeriya, 'yan Najeriya suna ƙaunar 'yan Nijar. Don saboda haka kowa sai ya hankuri da juna. Lamari na zaka Allah ya kawo shi. Kowa sai ya hankuri da juna. Ina ba ku hankuri. Sannan ina kira da matasan Nijar. Ina kira da matasan Nijar. Ku haɗe kanku, ko in ce mu haɗe kanmu wuri guda. Don saboda Nijar ita ɗaya ce gare mu, ko ba gaskiya ba? Eh, wani zanca a kaza, kaza masa sure, kaza masa sure bai taso ba. Don misa? Don saboda su waɗannan sojoji da a bisa kan mulki, ko ba gaskiya ba, sun zaka na da abin alkhairi. In ka tsaya ka lura, kuma sun yi karatu, ko ba gaskiya ba? To don saboda haka mu ba su haɗin kai ko mishi ta daidai in mana. Amma yau in mun ce a'a mu ba mu son su, to aiki shi ya zama mana baya. Don saboda ga mu nan mu ɗaya na dai ta yawo cikin ƙasashe. Libya ce, Alger ce, Najeriya ce, har Turai gaba ɗaya ko ina muna, mu 'yan Nijar. Amma arziki shi a ina na Afirka, in an diba dai kaso 100, kaso 80 cikin 100 shi a Nijar. Amma dan misa na? Don saboda zalunci ya yi yawa na Turawa. Dole sai mun san ciwon kanmu. Wallahi dole sai mun san ciwon kanmu. Ko an ce ba mu da arziki, Allah ya yi mana wuri, ya yi mana hilaye. Ko noma mun ka tai mun ka yi, wallahi ya ishe mu ci. Ko ba gaskiya ba? Amma ga mu nan ta yawo ɗaya muka yi kamar shanu, ko in ce kamar dabbobi. To yanzu wannan abin nan ba mafita ce ba. Mu haɗa kanmu wuri ɗaya, mu sallama ma waɗannan sojawa su yi mana aiki na gaskiya. Wannan shine nake kira. Ya yi kyau. Duk wanda na ɓata ma rai kuma ina ba shi hankuri. Sannan kuma ina godiya, ina kira da matasanmu ko in ce yayanmu kawa su Al'amin, da irin su menene ake ce mishi. Ga sunan da sauransu dai, ban san sunayensu ba sauran nan dai. Sun fito suna ta bayani. Sannan kuma da uwa Sarauniya Mangu, ina yi mata barka, ina gode mata. Allah shi albarka, mun ji duk abin da take yi muna gamsuwa kuma muna jin daɗi a ranmu. Tana fassara mana sauran kayayyaki da yawa inda ba mu sani ba. Wannan ci gaba na. Don saboda haka ina kira da dama iyaye da ƙanƙana da yannai, kowa shi hito shi ba da gudunmuwar shi, insha Allah.